Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 54.
Da suka kamo su, su Maman Amna na zazzaune, kowa yana jiran wannan abin da aka ce a fara warwarewa kafin a hau shari'ar. Cikin ikon Allah ya dawo hayyacinsa cikin wani irin yanayi. Cikin wani irin yanayi ya ringa bin mutanen wajen da kallo, hankalinsa na neman sake ƙudugun zuma ya tashi. Duk kamar wanda bai san su ba, bai taɓa sanin kowa ba, bakinsa na buɗuwa a rikice. Mahaifiyarsa ya fara tambaya, sai matarsa uwar gidansa. Tunda mahaifiyar Amna ta ga haka, ta nemi zubewa, aka nuna mata ba dama, domin ƙirƙiri ana nuna mata ko gawarta ta shiga uku balle ita. A dole ta ringa rusa kuka a zaune, hannayenta saman kanta, tana faɗin ta shiga uku. Ƙarshe dogari ya tsawatar mata cewar ta musu shiru, a gaba dai za ta shiga uku. Tun daga lokacin tone-tonen abubuwa da ta aikata suka bayyana a hankali har zuwa kan maganar 'ya'yan da ta haifa da shi su biyu 'yan mata. Ta tabbatar da ba nasa ba ne, na abokinsa ne, wanda hakan ya sake rikita mutanen wajen da tashin hankali da Allah wadai da suke yi wa abokin nasa. Shi kuwa zuwa lokacin ba baki sai sa ido, domin abin ya gama tsoratar da shi. Ya zamo har ta dukiyar ta janyo masa ƙuda tamkar sun ga zuma ta shiga bashi tsoro, hannayensa cikin na mahaifiyarsa, matarsa uwar gidansa a gefensa, zuciyarsa na ƙara karyewa irin yadda shi mutum mai zumunci, mai kiyaye dokokin Allah da hidimtawa addinin musulunci ya samo shi ba kafuri ba, shi ba musulmi ba, yana rayuwa da maƙiyansa a gefensa, su ba su kashe shi ba, su ba su bar shi ya rayu ba. Hukunci aka yanke musu mai tsanani ita da abokin masha'ar tata. Da ƙyar folisawa da dogarai suka tare mutane, aka samu aka fita da su, aka tafi da su. Hakan ya sa rikici sake ɓallewa, suna nuna a ba su su koya musu irin halayyarsu na hankali. Sai da Malik ya fito da kansa ya yi tsayuwar sarki a gabansu, tsayuwar jagaba a gabansu, tsayuwar malaminsu, tsayuwar ubangidansu idan fannin ya fito fito na fito ɗin, sannan tsayuwar aboki a gabansu cikin yaren da za su fi ganewa na nasiha da kuma tsauri ya tsawatar, sannan ya ba da umarnin a yi haƙuri a koma gida. Mai aikin yi ya koma bakin aikinsa, hukunci ba a hannayensu yake ba, an riga da an yanke masa hukunci da sarki yake da ikon yankewa. Sauran zancen yana kotu domin iyayen marigayiyar idan sun ɗaukaka ƙara sai a je a kalli shari'a, sannan a rufe taron da kakkausan kashedi da alƙawarin yankewa duk wani wanda ya taka doka hukunci in dai a cikin garin Tsatsunburin yake. Ɗan ƙaramin hauka Amna ta haɗawa su ba bayan duk irin nasihar da ya yi mata da tausarta da nuna mata irin kular da za a ba su ita da yayarta da kuma inda za a tura su rayuwa, duk don ya tabbatar mata a yanzu ba za ta kuma amsa sunan mata a wurin Malik ba, sai dai ta yi haƙuri Allah ya bata wani. Tabbas su za su ɗaura mata aure idan wani ya fito mata. Da ƙyar suka samu abun ya koma rizgar kuka kawai da timimiyar hijabi da tarin tashin hankali marar misaltuwa a lokacin da ta sami yayarta ita ma ba yadda take, suka ji tamkar a ce ba sa raye a duniya da wannan tashin hankali. Gashi suna ji suna gani a cikin gidan mahaifin da a da suka fi kowa isa da tunƙaho, a yanzu sun ɓoye, sun rasa inda za su saka ransu, domin uban da suke taƙama da shi aure ne ya bashi amma ba nasa ba ne, kuma ya nuna idan sun so zama ba zai hana ba, sai dai shi kam bai san wani irin zama zai yi da su ɗin ba. Abin da ya sani kawai zai kiyaye haƙƙinsa a kansa. Shi yasa shi ɗin ma ya fi yarda da maganar fitarsu daga garin, domin ya riga ya san cewar a yanzu zaman garin nan ya fi ƙarfinsu. Rayuwar da suka yi a da tamkar su suka haifi kansu, a yanzu ba zai taɓa iya zuba musu ido su maimaita ba. Don haka duk inda za a kai su zai iya iyayensa don ganin ya fita haƙƙinsu. Wannan tashin hankali ya ƙara saka Amna a mummunan halin da ya nemi jirkita tunaninta. Ba ruwanta da halin da mahaifiyarta ke ciki, domin ba ita ce a gabanta ba. Abin da ya fi rikita ta damuwarta da asarar da ta gane cewar ta tafka ta rayuwa fiye da komai. Asara ta duniya da ƙiyama idan bata tuba ta koma ga Allah ba. Ba mutunci, ba usuli, ba Malik, ƙaddararta mai zafi ce wacce ta hana ta sukuni har kuka da maimaita kalaman mahaifiyarsu ta cuce su da ta bi wani mutumin har suke hayayyafa da aurenta. Faɗi take yi ita ta san ba za ta rayu ba Malik ba. Allah ka mu aikata aikin da na sani, ka raba mu da muguwar ƙaddara.
Sai bayan Isha Rauda ta koma ɓangarenta bisa rakiyar Jakadiya, wacce ta yarda ta tafi da ƙyar bayan ma ta tabbatar mata jikinta da sauƙi suka shigo har babban falon. Daga nan Jakadiya ta duƙa cike da girmamawa ta yi mata sallama, ita kuwa ta rasa yaya za ta yi don gaba ɗaya yanzu sai take jin ɓangaren ya yi mata wani irin girma. A dole ta lalubo wayarta ta danna wa Salima kira, suka shiga ɗan zantawa tana yi mata nacin ta zo ɓangaren su, ita kuwa tana faɗin wane ita ba yanzu ba, baya musu ƙwaƙƙwaran kashedi cewar ba yanzu ba yanzu ba, ƙarshe ma fitarta ta ƙi daɗi. Ran Rauda ta rasa yaya za ta yi da ita kan don Allah ta zo ita gidan ya mata girma. A dole suka yi sallama ta sake dokawa Atu kira, amma take ringing ba ya ɗaga ba, sai a kira na biyu ne Atun ta ɗaga kamar wacce ke barci ta ce, "Sweetheart." A hankali cikin yanayin sanyin jiki da muryar da ta wuni da shi ta furta, "Atu, kin yi barci ne?" Atu ta sake buɗe idanuwanta da kyau ta ce, "Ina kwancen da yanayin nan na saka kasala sosai. Yaya kike ciki? Kina lafiya? Ya nake jin muryarki haka?" Rauda sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Atu, bana tunanin zan iya ƙarfin ƙarewa. Atu, ke kin san burin irin mijin da nake da a rayuwa. Atu, sarauta ba tawa bace gaba ɗaya, rikicinta da irin yadda na shigo ta nema suke yi su ƙarar da ƙarfina." Da kyau Atu ta zauna tana sauraron Rauda, ta bata dukkan kulawa saboda ta sani idan har Rauda ta buɗi baki ta fara magana haka tana cikin babbar damuwa a zuciyarta. A tausashe ta ce, "Subhanallah, wani irin ba za ki iya ba? Me yake faruwa? Wani abin ya yi miki ne?" Rauda ta lumshe idanuwan tana jin irin yadda take son yi maganar kamar ba za a fahimta ba. A hankali ta ce, "Babu abin da ya min, ni dai nake tsoron kasa zamowa abin da nake son zama." "Me yake damun ki? Please ki mun magana dalla-dalla mana." Atu ta faɗa a tausashe dan za ta so a ce Rauda ta yi ƙoƙarin sun yi maganar yadda ya kamata saboda ta cire mata damuwarta. Huci Rauda ta fitar mai ɗan ɗumi a hankali ta ce, "Na riga na yi saken da ƙaddarar zuciyata ta cafki wanda ya zamo gogagge a lamarin kwalliyar mace da duk wani abin da take yi iya burge shi da shi. Uwa uba yake da 'ya'yan banki da kuma rawani." Atu ta ajiye tana lumshe idanuwanta don jin nauyin abin da sosai a zuciyarta ta ƙarshe da kuma harshenta. A hankali ta ɗora da faɗin, "Dan son kai irin nawa nake jin haushinsa da matarsa bayan na san wanda aka aura min ko bayan mata idan yana da buƙata zai iya ajiye ƙwarƙwaye amma kiransa a duk lokacin da ya so. Atu, tana iya kasancewa ganinsa ya min wahala a lokacin da na so, amma magana da shi ta zamo aiki a lokacin da na buƙata. Atu, ina tsananin kishinsa wanda ke neman yi min illa bayan na san wa nake aure. Uwa uba na fara shakkun in har zan iya burge shi ko na ga abin da nake son gani da ji ƙarara ba ta wani yanayin da nake jin sai dai wata dabarar daban. Atu, ban san yaya zan kwatanta miki ba. Ina iya cewa ina jin kaina tamkar ba mace ba a gabansa. Duba ki gani yau kwana na ɗif." Ta ɗauke maganar sakamakon buɗe ƙofar nan da ta baya ta wajen hanyarsa ta sirri da aka yi aka shigo. A hankali numfashinta ya shiga sauka ɗaya bayan ɗaya sakamakon ganin bayyanuwarsa a cikin idanuwanta a cikin wannan lokacin da ya shigo yanayinsa a gajiye. Sai dai daga tafiyarsa ba za ka gane ba sai ta idanuwansa da suka yi wani irin limtu. Shigar jikinsa kuwa banda ɗaukan ido da shiga ido babu abin da take yi domin ta hau jikinsa das ta zauna ba ma kamar alkyabbar da ke jikinsa ba. A hankali wayar da ke hannunta ke neman suɓucewa. Duk bayanin da Atu take kwararowa ta daina fahimta har sai da Atun ta dawo maimaita "Hello, hello," amma tamkar ba kowa a wajen. Bayan ga call ɗin mai bai mutu ba, kuma takan ji abin AC da ke ɗan yin ƙara lokaci zuwa lokaci wanda ke tabbatar mata ba network ya datse kiran ba. Idanuwansa a kan fuskarta suke tun da ya shigo ɗin, gaba ɗaya fuskar yake kallo da zagayen yayyen hijab ɗinta wanda ya matuƙar bin kyan fuskarta ya ƙawata ta. Shi fa a da yana yi wa hijab kallon abin da in za a yi sallah ya dace a ringa sakawa, don a ganinsa in rufar ce ai a baya ma sutura ce, sai dai tun da ya san ta ya ringa ji a ransa idan zai samu ta ji komai girman suturar da za ta saka ta ɗora babban hijab da niƙaf za ta fi kyau a haka. Idanuwanta ta sauke saboda dokawar da ƙirjinta ke yi. Cikin yanayin sanyin nan ta ɗan ɗago za ta kuma kallonsa, da sauri ta lumshe idanuwanta sakamakon maganar da ya faɗa ɗazu da safe kafin matarsa ta katse su. Wata irin kunya ta ji tana neman rufe ta a zaunen da take, don haka ta kai hannunta a hankali ta shiga ɗan murza goshinta, sannan ta ɗago muryarta a ɓoye sosai. Sai dai amon na shiga kunnensa ta furta, "Barka da shigowa."
Idanuwansa ya lumshe a hankali ya ƙaraso inda take zaune yana binta da kallo. Wayarta da ta saki jikinta ya saka hannu a hankali ya juyo da ita, ya ga kira na tafiya da kuma sunan Atu. Numfashi ya fitar kaɗan ƙasa-ƙasa ya ce, "How are you?" Da sauri Atu ta datse kiran tana lalabe kunnenta, a ran tana ayyana, dama yana nan take waya da ni a irin lokacin nan? Wai wani ba za ta iya ba. Ni na yarda ki kunno fitinar da za ta sa ki haukace min a nan. Ke ɗaya ki ringa rigima kina faɗa? Ke da Malik daidai da juna ne, kuma ke ce mahaɗinsa. Rauda kam kasa sake buɗe baki ta yi a lokacin da ya kai bayan hannunsa da ke fitar da ƙanshin turarensa mai naci ya ɗan shafi gefen fuskarta, ya bar hannun a jikin gefen fuskar nata bayan ya ɗan duƙo da tsayinsa kaɗan. Ɗayan hannun nasa ya saka yana dubanta, a nutse ya kama hannunta na dama da ɗayan kuwa ya talabi gefenta ya miƙar da ita tsaye yana kallonta ƙasa-ƙasa ya ce, "Menene?" A hankali Rauda ta saukar da dubanta daga cikin nasa. Muryarta can ciki ta furta, "Ba komai." Murmushi ɗan murmushi ya yi a natse ya furta, "Zan samu tea ɗina? Za a bani yau?" Ɗagowa ta yi a dole ta dube shi tana jin murmushi na son maye gurbin tashin hankalin da take ciki. Duk da ta gama kwanakin da ake yi wa amarya bazawara irin ta tun jiya, ba za ta ƙi kai masa tea ɗinsa ba. Ba ta jin za ta taɓa iya kasa amsa buƙatarsa a rayuwa. Wani aikin da zai iya saka ta ita don haka da ɗan murmushi ta gyaɗa kanta, shi kuwa ya furta, "Thank you." Sannan ya sake ta ya nufi part ɗinsa yana sauke alkyabbar jikinsa tun a hanya yana sake sauke rawanin jikinsa don abin da zai fara yi a yau shine shiga ruwa masu zafin gaske sannan ya samu hutu mai kyau ko zai dawo daidai. Yana shiga ɗakin kiran Ishak ya ƙara shigowa wayarsa. Ɗagawa ya amsa shiru bai ce komai ba. Ishak ya sauke ajiyar zuciya muryarsa da ke cikin halin karaya kusan sati guda cir a wannan yanayin ya ce, "Barka da warhaka sir." Yusuf ya yi shiru ya ɗan na ɗan daƙiƙu sannan ya ɗan sauke numfashi da ke tabbatar wa Ishak yana jin sa. Ishak ya sake shan jinin jikinsa gaba ɗaya so Yusuf yake a birkice yana birkice masa lissafi, tsoronsa ɗaya kar a je Yusuf ya ɗan abin da ya sa ya shiga jikinsa. Sai dai wata zuciyar na faɗa masa kai ina da a ce ya sani ne da tuni ya nemo shi in a ina yake ya wanke masa dukkan rashin tarbiyyarsa. Ya fi kyautata zaton wani abin ya masa a rashin sani yasa yake share shi. A tausashe ya ce, "Sir, don Allah idan wani laifi na yi ka yi haƙuri ka yafe min. Na kasa gane dalilin da yasa ake hana ni zuwa inda kake bayan kaf cikinsu babu wanda bai san tsakanina da kai ba. Ya zamanto Taj har hana ni zuwa gidanka na cikin gari yake yi. Don Allah ka yi haƙuri." Yusuf ya idasa cire babbar rigar da ya yi wuni da ita yana jin da wahala kuma ya iya mayar da ita jikinsa don yau an sha gumurzu da ita. A nutse ya ce, "Ka san dare ya yi yanzu kuma ina da iyali, zan taɓo ka." Daga haka ya katse kiran ya idasa tuɓewa ya bar gajeren wando a jikinsa sannan ya nufi bayi da takalmin wankansa ya shige. Zuciyarsa ya gama saka wa ransa tabbas zai yafe wa Ishak a ci gaba da zaman tare, amma idan shi ma ya daina halayyar da suka haɗa su abota, sai dai zai iya zama da shi na zumunci ne kawai. Daga wannan baya tunanin akwai ƙari don a zuciyarsa ya riga ya kamu da tsarguwa da lamarinsa. Rauda na shiga kicin ɗin ta kunna fitilun kicin ɗin ta shiga nazarin abin da za ta ɗora. A dole ta ƙarasa wajen wayar da ke jikin bango ta ɗaga ta yi kiran ɓangaren masu aiki. Wayar na ɗaukar ringing aka ɗaga da sallama. A natse ta amsa sannan ta furta, "A turo min mutum ɗaya cikin." Da sauri chief ɗin kicin ɗin ta amsa da, "Yanzu kuwa ranki ya daɗe." Sannan ta ajiye kiran ta taso ta taho da kanta saboda aikin uwar gidansu ne baki ɗaya. Tana zuwa ta samu Rauda har ta fitar da kayan aiki ta fara wa inda za ta fara don ta gama da gaggawa. Da girmamawa ta gaishe ta, ita ma ta amsa da kula sosai da kuma ba chief ɗin girma ko don finta da ta yi a shekaru da kuma sabon da ya shiga tsakaninsu. Don tun da aka kawo Rauda kullum tare suke yin girki gaba ɗaya firarsu suke idan suka zauna, da fatan Allah ya sa ita ɗin ba kamar Amna ba ce, domin Amna su ma bata masu da sauƙi ba. Sak ta nuna musu bayi suke bauta za su yi mata, kuma ba ruwanta takan shigo a lokacin da mazan nan suke ta sa a yi mata girki har ta taɓa nuna ita ta fi son abincinsu fiye da na matan. Cike da gadara da ƙasƙanci take masu magana, ko da aiki take son sa su Rauda kuwa aikin girkin gaba ɗaya da ita ake yi cikin mutunta juna da girmama juna tamkar ba ita ce matar Malik ba. Abubuwan da take buƙata a yi mata da ta nuna a Chief ɗin, sannan ta ci gaba da aikin. Nan da nan suka gama girkin abincin kala ɗaya mai sauƙi, sannan ta haɗa drinks na lemon aya da kankana da ta killace komai, ta kuma haɗa kayan tea ɗin nasa da kula ta ce da Chief, "Ina zuwa, Chief." Chief da ta ɗan dukar da kai ta ce, "A fito lafiya, Gimbiya." Ita dai Rauda ba ta kuma cewa komai ba, ta nufi ɗakinta tana jin ba za ta iya kai abincin ba tare da ta ɗan watsa ba. Rabonta da wanka fa yau tun da safe gaba ɗaya ita bata san abin da yake faruwa ba. Ta wuni gefen Mani da ke fama da jikinta ɗan ƙafafuwanta da ke ciwo. Sai Hajiya da ke kiran ma ɗin lokaci zuwa lokaci ta je ta dawo. Ta taɓa ta akan wannan ihun da Amna ta ringa yi ne. Ko me yake damunta da zafi haka? Gaba ɗaya Amna lamarinta a rikice yake, sai addu'a. Wanka ta yi ta fito jikinta na ɗigar ruwa da ta ɗauki tufafinta riga da wando na barci marasa nauyi ta saka, sai turare da ta shafa a duk lungu da saƙo na jikinta, don ko komai bata shafa ba, so take yi daga ta kai masa ta dawo ta samu ta kwanta ko za ta samu yin barcin ranar da bata yi ba yau. Sai a lokacin ta tura wa Atu message cewa za su yi magana gobe insha Allah. A natse ta dawo kicin ɗin ta tarar da Chief ta haɗa mata komai a saman babban faranti mai ruwan zeba mai nauyi sai ƙyalli yake. Kayan kuwa sun jeru masha Allah har da tea ɗin. Ta riƙe da kyau tana yi wa Chief ɗin godiya, ita kuwa tana sake tambayar za ta iya kuwa, har sai da ta ga ficewarta sannan ta sake kashe komai na kicin ɗin ta kulle da key ɗin kicin ɗin ta fice ta baya ta kulle ta koma ɓangaren su na masu aiki, domin dama dokar ɓangaren sa da zarar sun gama aikace-aikace suke tafiya nasu ɓangaren. Sai manyan da ke kula da wajen ne ke zuwa lokaci zuwa lokaci saka turare su ƙara kakkaɓe kakkaɓe, ko da kuwa babu wanda ya fito, sai ko idan an yi kiran su don wata buƙatar kamar yadda Rauda ta yi kiran su yanzu. Dokokin Yusuf ne wannan. Hajiya sai da ta nuna hakan ba zai gyara matan gidan ba, ya nuna shi haka yake so, yana son ɓangarensa ya zamo wajen sakewarsa ba wajen bayinsa ba. A nutse take knocking a ƙofar ɗakin bayan ta ajiye kayan domin ba za ta iya bugawar da kayan a hannayenta ba. Idanuwanta kuwa babu abin da suke yi mata sai yaji-yaji da muradin sake kallonsa na wannan salo nasa kafin su kwanta. A nutse ya buɗe ƙofar da waya a kange a kunnensa yana amsawa ya sauke dubansa a kan fuskarta. Ɗauke nata duban ta yi, ta duƙa ta ɗauki kayan abincin ta ɗan raɓa shi ta shige. Ta nufi wajen ajiyewa ta ajiye sannan ta juyo don komawa idanuwanta suka sauka akan key ɗin hannunsa. Ya nufi wajen wardrobe ɗin nan ya kuma ajiye shi a inda ta yi ta ɗage.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi Mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.